Assalamu alaikum. Ni da suna Ilyasu Adamu sunana. Sana'ar da nake shi dukanci, harkar fata. Irin kamar rufin allo, su laya da dai sauran makamantan nau'in aikin fata. Gaskiya shekarun sa da, amma dai ba wajena ba ne, mai gurin ya rasu, to ni na gaji gurin. Amma dai ina akalla zan samu kuma shekara 10 ina yi. Ƙalubale kusan duk sauran kamar sana'a ne ta rashin kuɗi. Duk lokacin da mutum ka maka aiki ka faɗa masa, sai ya nemi cewar kamar babu kuɗi ko makamancin irin wannan, ko kuma a wani ma ya ce ka masa zai je ya dawo, ko kuma a'a zai kama kuɗin daga baya, kamar haka ba shi kenan. Amma daga baya za ka ci riba ka kuɗin ba su samu damar ƙarasa gurin ka ba. Amma shi ne babban ƙalubalen mu gaskiya.
To.
Wannan fa shi ne babban jan hankali. Domin gaskiya tambaya ce da kai wacce tana damuna sosai. Kafin ɗan jan ƙalubalen a jan hankali shine akalla na samu shekara kamar 7 ko 8 da gama karatu. Kuma na yi yunƙurin neman aikin gwamnati ban samu ba. Ka gani, to sai na haƙura na dawo nake sana'a irin wannan gaskiya. To kaga dole na ja hankalin matasa akan cewa duk wanda ya gama karatu, ba ma sai ka gama karatu ba, kana karatu zaka iya ɗora sana'a ka wanda kana gama kawai zaka ɗora rayuwarka ne akai. Idan aiki ya samu fa alhamdulillah, in bai samu ba kawai ka sa ranka zaka iya rayuwarka ba sai da aikin gwamnati ba. So haka yanzu ina rayuwa ta ne ba tare da aikin gwamnati ba. Amma ni ma a haka ina aiki kamar na private makaranta. Ina tasowa kamar ƙarfe 11, tun da ina muna tashi 12 na rana ne, sai na rage awa 1, zan zo ƙarfe 11 zuwa magariba in tashi. So haka ni ma ina aiki ne as a classroom teacher, sannan kuma in zo nan in yi sana'ata, in tashi in tafi gida ne harkokin rayuwa ta normal. In ma na bar gurin nan ba za ka ce gashi ina yi ba, amma in na zo ko ba ka ce na harkar makaranta ba. Haka nake rayuwa ta, ban damu da abu zai daga hankali ba. Saboda kana jan hankalin matasa gaskiya, mutum ya cire tunaninsa daga ɓangaren aikin gwamnati ko makamancin irin wannan, kawai ya tsaya matsayin da Allah ya ajiye shi, dan zai rayuwa irin ta harkar sana'a ta hannu ya rufa kansa asiri. Shine ya face mutum ya ɗauki ɗauki ko shaye-shaye ko makamancin irin wannan. Jan hankali kawai shi ya zama cewa dai kawai a kasance masu adalci. Inda mutum tsaye da gaskiya da adalci a rayuwa zai iya kai kowane mataki na rayuwa. Kawai shi ne a taƙaice jan hankali tare da abokanan masu sana'a irin tamu. Eh, buri kawai shi ne rufin asiri. Duk abin za a yi a rayuwa inda za a samu rufin asiri, kaga ba abu ne kawai na babban buri. Misali kamar ita harkar fatar, ai zan so a ce ni nake jan kamar ina da babban kamfani ko a Najeriya ko a Kano ko a ina ne ma misali, ina jan harkar tunda na fi tunani a ɓangaren fata wanda zan dinga fitar da ko kuma sarrafa ita kanta fatar ma gaba ɗayanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko dai sunana Siba Awalu. Kuma ina zaune a Kano, Tarauni, Hausawa Loko. Eh, da farko dai ni mutum ne da na taso mai son sana'a, to be frank. So na samu dama na yi karatu from primary to secondary up to tertiary institution. Amma hakan bai hana ni faɗi tashi ba wajen sana'o'i daban-daban, wadda ya kawo yanzu ina sai da mofa, ina sai da takeaway, ina sai da plusher da sauran abubuwa a lot a wannan shago mai albarka. Sannan kuma ba wai na tsaya a nan ba ne, ina sana'a ta karantarwa, tunda na yi NCE, I am a NCE holder, kuma I graduated from Sa'adatu Rimi College of Education. Normally idan na dawo daga working place nawa, wato wajen aiki, I used to come here at least na engaging ɗin kaina in this business. So in zo in shigo na ɗan kasuwanci na, musamman in na dawo daga wajen aikina na Gwamnati. Eh, to be frank, actually, ƙalubale da ake samu tsakaninmu da customers baya wuce na canje-canje da ake samu na actual price, wanda for example, if you go to market, you buy materials, after you come back, sai kaga kuma an samu hauhawar farashi. In fact dai, what I'm trying to say, za ga ba standard price. If you go to market, for example, today, if you go next today, you may not get the same price. So this is the main problem we are facing or I am facing in this business. Saboda in ka je kasuwa, for example, kamar misali yau kuma ka je gobe, za ka samu ba standard price. Price da ka samu yau ba shi za ka samu gobe ba. So wannan ƙalubale ne ba ƙarami ba, kuma wannan yana faruwa ne a sakamakon rashin price control, wanda muna da wannan matsalar, to be frank, a wannan ƙasa tamu. So muna samun wannan problem gaskiya. Sai customers in sun zo daga nan za ga suna neman ragi, bacin kuma maybe abin da aka siyo bai zama dole su ba da riba ba sakamakon an samu hauhawar farashi. Yes. Eh, da farko dai na samu nasarori daban-daban. Apart from my education, wannan sana'a da nake yi ta ban dama wacce na je tertiary institution na samu certificate na NCE. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce a rayuwata, wanda wannan certificate ɗin na nemi aiki da shi kuma na samu. Kuma a yanzu haka ina aiki under KSSMB, bi ma'ana Kano State Senior Secondary Schools Management Board. Abin da nake so na faɗa a nan, matasanmu gaskiya suna da matsala ba ƙarami ba a wannan rayuwa da muke ciki, ba don komai ba saboda ba za su tashi su nema ba, sai dai kawai su kasance suna zaune zaman majalisu kala-kala, daga wannan majalisar zuwa wannan majalisar, daga wannan majalisar zuwa wannan majalisar, wanda ba daidai ba ne. Wanda ko da a ce misali kana karatu, at least ya kamata a ce you have your own business. Do you understand? Kana da kasuwancinka ko kuma kana da sana'ar hannu. For example, in ka tashi daga school, you can go to market or you can go to your working place. Za ka tafi kasuwa ko za ka tafi wajen aikinka. Unlike kamar yanzu matasanmu za ga ba sa zuwa wajen aiki, bi ma'ana irin kamar issue like tailoring haka, su je su koyi yadda za su iya ɗinki ko me, ko irin walda haka, yadda za su yi walda. Even talk less of leburanci, aikin gini ko irin da dai sauransu, ba za su yi ba, sai dai su zo su zauna a majalisu kala-kala. Wanda daga nan kuma an haɗu da abokai wanda ba su da tarbiyya mai kyau, sai su convert nasu into wannan activity ɗin. Sai ga at the end matashi ya tashi ya yi engaging a drug abuse, yana shaye-shayen ƙwayoyi, wanda ba ma fatan haka. So a nan abin da nake son na ba da shawara in a nutshell shine matasanmu su kasance masu neman na kansu, su kasance mutane masu zuciya wanda ko ina ne za su shiga su nemi abin da za su sa a bakin salati a bakinsu. Saboda ko da kana karatu a wannan yanayi da muke ciki, bai kamata a ce kuma ba ka yin wata sana'a ba wacce za ka ɗan dinga samun wani abu, ko kuma ba ka koyar sana'a. Saboda me? Za ka iya gama wannan karatun naka kuma ba ka samu aikin gwamnati ba, ko kuma ba ka samu wani private organization ba ka yi join. So ya za ka yi da rayuwarka kenan? Amma for example, at least idan ka je ka koyi sana'a, Ko ka iya business. So even you graduated from any university, you can come back to continue your business or your job because you already learn it. Ka koya, so that you will come back into it. You understand? But in the situation whereby you didn't force yourself to learn it, then you will find difficult to survive. Za ka sha wahala. Do you understand? So that it is very important for our youth to engage in different kind of business in order to survive. Even if you are studying, don't reliant on that. Do you understand? You have to divide your legs. Ya kamata ka raba ƙafafunka. Kana nan, kana nan. Saboda me? You don't know what is going to happen in the future. Amma in ka raba ƙafarka, in nan ya ƙi, sai ka dawo nan. Yes. Eh, da farko dai mu musulmai ne. Sannan kuma shi adalci a rayuwa yana da matuƙar amfani, saboda kowa aka yi wa adalci ya san an me. Bai kamata mutum ya je ya siyo kaya da sauƙi ba, sannan kuma ya sayar da su da tsada sosai. At least dai idan ka samu riba, no matter what or no matter how it is, sai ka yi amfani da ita duk yadda take, ko ya take, ko ya ta zo ma, sai ka yi amfani da wannan riba. Ba sai ka samu riba mai yawa ba, saboda ita a rayuwa ba wai tarin dukiya ake nema ba. No, ana neman abu mai albarka ne. Wannan kaɗan ɗin da kake rainawa, idan Allah ya sa mai albarka, za ka yi mamakin irin abubuwan da za ka yi da shi. Amma no matter what you get, in ba alkhairi a ciki, at the end za ka neme shi ka rasa ne. Ba za ma ka san ya aka yi kuɗin suka mutu a hannunka ba. Kawai za ka wayi gari ne kaga kawai babu kuɗi kawai. Saboda me? Saboda baka neme su in proper way ba. Baka neme su hanyar da ta dace ba. Eh, in dai harka ce ta haɓaka rayuwar matasa, duk lokacin da ake da buƙatar mu, a neme mu, mu kuma in dai muna kusa za mu zo, za mu ba da gudunmawarmu daidai misali. Kuma ina godiya sosai ga wannan gidan talabijin mai albarka wanda ya yi tunani wajen samar da irin wannan program ɗin wanda zai amfani miliyoyin matasanmu insha Allahu. Eh, na gode, na gode.